Bismillahir Rahmanir Rahim. A lokacin muke kashi na 41. Na ɗan daɗe a saman titi kafin na samu abin hawa, sai ga wata mota ta zo wucewa. Tun daga nesa na gane cewa mace ce ke tuƙa motar a lokacin. Na so na shaida su, amma sai na rasa gane a ina na san su ne ma. Abin ya shige min a rai. Kwanan zuwa gidanmu suka nufa, suna shigewa ina samun mota na shige abina. Mama su Bashar ta yi murna ƙwarai da ta gani, don bata tsammaci zuwan nawa ba. Na ce na shigo na gaida ita na kuma yi mata ƙoƙarin da ta yi min da rasuwar Kabir ɗina. Da hanzari ta ce, kai Fatima, kin taɓa ganin dan iyaye sun san sun wa ɗansu abu ya ce ya zo ya masa godiya? Na kai ɗan lokaci tana ta min nasiha a cikin hirar namu wanda shi ya fi yawa ma. Na mata sallama na kama hanya sai gida. Ina shiga na samu an yi dandali a tsakar gida. Na ce wai yau sa'idina wannan kuma nan aka baje ne? Ina gaishe su na juya. Sai cikin shiyan mu ban kai ga shigewa ba. Ana faɗin a hayye duniya ta yi musu daɗi, an mutu an bar mata kaya sai shiga da fice take a cikin su. Majina gani na take cewa a'a, shin har an dawo ne wai yanzu fa kika fita ka Fatima? Marushi ni na ɓace. Maman ta ce me kuma haka ne wai na ga kin fita cikin daɗin rai gashi kuma kin da mana a murɗe kuma. Nace cikin hawaye, mama kin ji abin da Umma take faɗa min wai duniya ta min zafi, an mutu an bar min gadon kayan lefe sai da na ga dama. Ta ce kai Fatima, ki bar ta tunda ta zama tsohuwar banza kamar ki za ta tsaya tana yadawa magana haka. Ina ruwanta da ke da har wannan irin zance zai riƙa shiga tsakaninku da ita kuma. Amira da ke fitowa tana ji ta ce halinsu ne kawai na bakin ciki da hasada irin nasu. Da yarta da ita ce aba ba za ka ji zancen ba ma a kanta. Amma tun da zance ya kawo nan shine abin bakin ciki kuma. Ba san lokacin da yar iya ta fita ba tana cewa to ai wannan kayan irin wannan rigunan ne na jikin Bintu duk muna da shi har da siya ma momi an siyo wa irin shi, ba cikin kayan mamaci ba ne ba ta saka. Kuma ta fahimci maganar Maryam daga inda suke zaune take cewa kai shi yaro idan bai da kunya bai tsoron uban kowa wallahi. Ku dai ku ta dai a nan za ku tsufa ɗakin uwarku kuna taya ta kishi, ko kare ba zai zo shishina inda kuke ba. Sai kyashi da haddasa da in kun ga yan uwa sun samu sabbin samari don ku da kuke sama sai ku ta kitifi da kukan raba su da su. Yan maza masu abin faɗi wai ke mara kunya kin zo mayar muna da martani ko? Ke da baki da kunya ko? Ni ko mashayin yayanku bai ishe ni ba wallahi, balle ke abin banza. Har gobe dai ba mai abin asha kamar ku a gidan nan. Mutane kawai marasa mutunci. Karan buga ƙofar shigowa gidan da aka yi da ƙarfi shi mai da hankalinsa ga baki ɗaya ga mai shigowa gidan. Wasu mutane ne su uku tallabe da wata 'yar yarinya duk jikin ta jini ta ko ina kamar an yanka rago. Cikin tashin hankali suke faɗin ina mahaifiyar Imrana a gidan nan. Gaba ɗaya hankalin kowa ya koma gare su, matar sai kuka take da yarinyar tallaba a hannunta. Kafin wani ya magana sai ga 'yan sanda mace ta shigo tana faɗin waye uwar Imrana a nan gidan? Da sauri Maryam ta ce ku fito ga 'yan sanda a gidanmu, wai ana neman uwar Imrana. Hajja kuma shigowar ta kenan tana ƙofar gida ta ga mutane da fifi take tambayar wani makwabcin su yake faɗa mata wai an zo kama Imrana ne. Tana shigowa ta kai idon ta akan yarinyar da ke kwance jina-jina hannun iyayenta. Ta ce inna lillahi, waya mata fyaɗe kuka shigo mana da ita gida haka ne? 'Yan sandan ta ce wani a gidan nan something Imrana ko waye shine wai tun da safe yarinya ta fito tallan kunu ya ja ta yana lalata da ita, shine ya mata wannan aikin haka. Salati suka saka gaba ɗaya manya da yara. Umma ko duk ƙarfin halinta yau sai ga tana kuka ta shige ɗaki. Hajja kuma ita ce ta kira Alhaji ta zo ya zo gida ya iske wannan tashin hankali mai muni a gidan shi. Ga matasan unguwa sun yi da fifi a ƙofar gidan sun ce sai an fito musu da Imrana ko su banka wa gidan wuta. Dan ya ishe su a cikin shiya da wannan da ƙananan yaran su. Ranar mun ga tashin hankali mun ga fitina a filin Allah dan ga matasa nan bugun gida sai an fito musu da shi wallahi. Sai da ya dawo shi da kan shi ya ba da umarni a shigo a duba ko ina sako da lungu na gidan shi ko an ɓoye shi idan za a gan shi. Ashe na daga bayan ɗakin maji 'yan sandan na shiga suka fita, maji ta gan shi cikin dubara ta jefa mai hijab ya sanya ya ɓoye fuskar shi. Ya zo shigowa ɗakin mu na gan shi zan yi magana mace ta min signal da ido na shiru. Ba tare da wani ya gan shi ba ya shige ciki. Allah ya sa wani ba wanda ya gane shi har ya shige ciki don an yi yawa sosai wani bai gane wani a gidan saboda cika, ga kuma hijab ɗin babba ne har ƙasa. Can ta kai shi ban ɗakin ta ta ɓoye shi ta dawo waje ana ta neman duniya ba a gan shi ba a gidan. Aka ce tunda bai nan ya gudu sai dai a kama baban shi ko mahaifiyar shi. Nan wani sabon fitina ya tashi a lokacin ne mace ta ji kamar ta fito da Imrana duk da ta san ranar matasa na iya kashe shi yadda suke wannan ihu da ashir akan a fito da Imrana ɗin. Baba yarinyar da aka yi fyaɗe ya fara faɗi idan na bari aka tafi da Alhaji ban kyauta mashi ba. Irin yadda suke mana ƙoƙari a unguwar nan shi da ɗan shi Faruk Sadauki. Ba da duk wani magidanci a unguwar nan da ya san irin mutuncin da suke wa mutane. Don haka ni ba Alhaji ko matar shi ce min laifi ba. Dan shi Imrana ne, dan shi ne Imrana shine ne ƙara gurin hukuma, shine ya bata min yarinya kuma.
Mutanen guri suka ce gaskiya kai ƙoƙari, kai gaskiya, a bari har a ga shi macucin, babu ruwan Alhaji don bai aike shi ba. Nan baba yake cewa ya kamata a taimaki yarinyar a tafi da ita asibiti kada ta zo ta mutu saboda jinin da ke mata zuba yayi yawa sosai. Fitar da yarinyar shi dalilin da ya sa mutane suka kwasa aka fita daga gidan tare da su Alhaji aka tafi asibiti. Masu kuka na yi, masu bata fuska na yi, da yau dai kan yau ne dandara ta ci gida. Zancen kiran wasu yan iska ya kare a gidan nan, dan ashe kowa na da ɗan iskan har da tantirai ma a ɗakin shi. Hajiya kuma ce take faɗin haka yayin da take tafiya zuwa faɗin Alhaji tana cewa yau yadda aka yi tonon asiri da fallasan da ya kai wannan cin mutunci da aka yi mana ƙato har cikin makewayen mu don wani ƙaton mazinaci. Mu kanmu wallahi an cuce mu gidan nan, wannan cin fuska da me ya kama haka? Ai ko mun ga iyakacin iskanci a gidan nan. Umma na ciki tana jin ta amma ta kasa magana don yau baki ya mata maras. Ka tashi hankali ta san yau Imrana sai Allah sai Allah take kada a gan shi a kashe shi. Wannan kenan. Mace sai ta ga an watsa ta shiga ɗakin ta ta buɗe bayi ta ce mai ya fito, ya ce cikin rawar murya, wallahi mace idan na fito kashe ni za su. Ta ce na ce ka fito mu yi magana ko? Duk sun fita dan ba waje zan fitar da kai ba ai. Ya fito da jikin shi rawa yake, ta zauna bakin gadon da shi kuma ya zube a ƙasa sharkaf da ya dukar da kanshi ƙasa. Ta ce Alhaji ƙarami, ya aka kai wannan aika aika haka waye ƙaramar yarinyar nan? Shiru ya ce gaskiya ban kyautata wa kanna ba, kuma ban kyautata wa iyayena ba. Mutum yana barin abin faɗi ko dan bayan shi da kuma mutuncin gidansu. Ita cikin sauƙi ajiyar zuciya, wallahi mun shirin shaɗan ne kawai, amma ayi haƙuri. Ta ce zo na abin ni ban san yadda za a yi ba ma wallahi. Ta ce gashi dan uwanka baya gari, shi kuma Ahmad na san ko na faɗa masa ma kana nan zai iya fallasa ka a sani. Ta ce amma ka zauna a nan har dare ya magani don kada ka fito ko falo ne a san kana nan. Ta miƙe za ta fita sai kuma ta juyo tana tambayar shi da cewa ka ci ma abinci kuwa? Ya ce maji ban iya cin komai wallahi don gabaki ɗaya ban san yadda aka yi wannan abin ba. Mace ta ce bar na zo sai ta fita daga ɗakin muna falo ta ce Amira, haɗo ma yayan ki ti mai kauri ya sha. Da sauri suka je suna kallanta da mamaki a zaton su ko ta ruɗe. Ta cewa Amira tashi mana ki haɗo mashi. Ta ce wani yayan kuma maji? Ta ce Imrana mana. Ina maji kenan? Ke ban san tambayar tsiya ko kuma kama bakin ku wallahi. To baba ba su da sai guraren 11 dare ya zo ya shige da yake girkin Hajiya Kubra ne bai daɗe ba suka rufe ƙofa don cikin tashin hankali yake. A lokacin mama da mama ta ji sun rufe ƙofa ta saka hijab ɗinta ta fita sai ɗakin Umma. Umma na zaune a ƙasa sai waya take bugawa ko an ga Imrana wa ƴan uwanta cikin tashin hankali. Ganin maje a ɗakin ta ya ɗan yasa ta ɗore fuska a zatanta ta zo mata jajen munafunci ne na kishiya. Sai da mace ta zauna take cewa yaya ya muka ji da hakurin wannan tashin hankali na yau? Ta ce ai ba kare ba, ai bai kare ba tunda ban san inda ya shiga ba har yanzu. Don yana tsoron kada mutane su gan shi su illata min shi wallahi. Mace ta ce ba za su gan shi ba ma, ai dan yanzu ma shi ya kawo ni gurin ki. Ina son mu san yaya za a yi mu fitar da shi daga gidan nan, mu san kuma menene abin yi yanzu. Kina nufin yana gidan nan ko menene Hawwa'u? Mace ta ce yana gurina yaya, shi yasa ma na zo yanzu dan bana son ko Alhaji ya san yana nan. Wani irin ajiyar zuciya Umma ta sauke ta ce yanzu yana ina ne wai? Yana ɗaki da tun ranar da na kai shi ciki lokacin da taron nan yayi yawa mutane ba su gane ba na bashi hijab ya shige ciki. Umma da yaran ta suka ce wai har sun dan ji, suka ce wai har sun dan ji sanyi wallahi. Yanzu ya za a yi? Sagir ce wannan dai hijab din, wannan hijab din dai za mu saka mashi shine kawai za a iya fita da shi daga gidan nan ko shi a cikin dubara, don wallahi na ga matasa a zaune a ƙofa group group, na san ko shi suke jira ya dawo. Nan dai aka haɗa plan yadda za a fitar da shi daga gidan. Muna zaune sai ga Umma da Maji sun shigo ɗakin da yaya Sagir. Can muka ji sun fito. Mare ta ce Amira, Amira, ke da Fatima ku sako hijab zo ku fita da yayanku can gaba gaba da layin nan, Sagir zai zo ya ɗauke shi sai ku dawo. Haka aka muka fita tare da munafiki yana bin mu sole sole har muka wuce matasan nan. Sai hirar suke suna cewa yau suna nan ba inda za su sai ya dawo, don sun san idan dare yayi ai zai dawo gida ne. Ba mu daɗe tsaye ba sai ga yayi Sagir da mashin ya zo ya ɗauke shi ya ciro mana hijab ɗin na Maji muka da mata da shi. Garin aka bari da shi zuwa wani ƙauye da ƴan uwansa suke can. Muna shigowa su Umma na ɗakin da mama da sauri suke tambayar mu sun tafi, muka ce eh ya ɗauke shi sun tafi. Ta ce cikin ajiyar zuciya wai alhamdulillah yanzu dai sai a san abin don Alhaji ya hau sosai wallahi. Duk abin da ke nan a bari sai da safe sai a san abin yi wanda ya dace ko. Suka fita daga ɗakin tsomai tsomai da su cikin tashin hankali na aka je aka rufe gida, haka yasa mutanen da ke dakon shi suka fara watsewa baya baya ɗaya bayan ɗaya daga zaman jiran da suke yi. To a shigar ya muka haka muka waye gari da 'yan sanda sun dawo ƙara tambaya sun dai suka ƙara satsin gidan ko yana ciki. Ganin baya nan yasa suka wuce suna faɗin da zarar an gan shi a hanzarta a kai shi ga hukuma Kafin su ɗauki mataki, amma dole Alhaji ya tafi ya saka hannu a gurin su. Ranar ka an ga tashi hankali, dan baba ya ce sai Umma ta bar mai gida ta nemo ɗanta, in ba haka ba zai ɗauki mataki a kanta. Umma kuka ranar, yaran da kuka cikin tashin hankali, duk gida ya ruɗe da kuka. Sun matuƙar ba mutane tausayi sosai ga irin yadda baba ya mata kaca-kaca a tsakar gida. Gana haka yasa mace ta kira Sadauki a waya, yana ɗauka yake cewa, "Miji, yanzu nake batun kiran ki ai. Na kira baba wayar shi bata shiga, lafiya da yake ko? Dan hankali na ya tashi sosai." "Baba na, kamar duk abin da kake ka zo gida, akwai matsala babba ya taso a gida jiya." "Maji, me ya faru kuma da baba?" Ta ce, "Ba Alhaji ba ne ba, yayanka Imran ne kaddara ta hau kan shi, yau wata yarinya karama fyaɗe, abin babu kyawu wallahi." Salati ya saka ya ce, "Zai Imran yana ina shi kuma maji?" Ta ce yana can ɓoye shi nan dai. Ta ɗan bashi bayani a taƙaice, ta ɗora da faɗin, "Na sa Alhaji zai ɗauki mataki mai zafi ne akan shi yadda ya hasala ɗin nan." Ya ce, "To ga nan zuwa maji, zan taso yau insha Allah." Sadauki bai shigo sai wuraren 6 na yamma ya iso garin, shi da Bashar suka zo gida. Ina daga ciki muka ji muryar shi ana gaida shi ne, mu ma muka fito don gaida shi da dawowa. Hankalin shi a take yake, sai faɗa yake akan abin da Imrana ya ja musu a gari. Bashar ya ce, "Yanzu mataki guda ne, mu gan shi mu je da shi gurin 'yan sanda a san abin da za a yi mai, sai kuma mu ga iyayen yarinyar mu ba su haƙuri, haka zai kawo ɗan sauƙin abin." "Yayi abinci fa?" in ji Maryam. Ya ce, "Maryam, bari kawai mu fita mu san yadda za a yi a wannan al'amarin." Wurin Umma ya shiga ya ce, "Ina Sagir?" Ta ce ya fita. Ya ce, "Imran ɗin yana ina ne yanzu?" Ta ce yana Bodinga gidan Yaya Hassan tun shekaran jiya da dare. Daga haka suka fita, duk da duk ta rame ta faɗa kamar mai ciwon shekara ɗaya. Ba su tsaya ba sai garin Bodiga can gidan yayan Umma sun same shi ya rame ya koma wani iri da shi. Sun yi masu bayani kamar yadda suka tsara da farkon magana, duk da haushin ɗan uwan da yake ji, amma ya matuƙar bashi tausayi sosai da ya gan shi a haka. Gidan mahaifin yarinyar da abin ya sa suka fara zuwa tare da dattijan da suka ɗauko daga unguwa. Nan dai aka shawo kan mutumin har dai aka samu ya haƙura, suka bashi kuɗi har 300,000 wai a yarinyar magani da shi tare da biyan kuɗin magani da aka yi mata asibiti. Nan kuma aka ɗunguma sai gurin 'yan sanda, su ma an kai rana da su don sun ce dole sai sun kulle shi har hukumar da ke da alhakin wannan shari'ar sai sun zo. Haka yasa aka nemo masu alhakin irin wannan matsalar suka zo, su ma sai da aka shafa musu nasu daban aka kashe kes ɗin. Sai dai an ci kuɗi sosai wallahi. Daga can suka kwaso zuwa gida gurin mahaifinsa yana falo. Aka turo ana sallama da shi, yana fitowa ya ga Sadauki da wasu dattijawa da shi ya juya zai koma, aka dinga ba shi haƙuri akan ya ɗauki al'amarin a matsayin ƙaddarar rayuwar yaron ne. Ya ce, "Ai ba yau ne ya fara hakan ba, kun gan shi nan sheɗanin yaro ne, don har wata yarinya ta taɓa ciki, yanzu haka ɗan zaman shi yake yi." Yaro ya ce ya zauna bai mai da zina bakin komai ba. Ya ce da su ya ba su su uku nan da wata 3 ko mutum bai shirya ba sai ya yi mishi aure da kanshi. Wannan kenan. To yammacin ne kuma baba ya tara duka illahirin iyalin shi a falon shi yana musu magana a cikin takaici da kuma baƙin ciki. Kusan Nafisa ce ƙarshen shigowa falon, tana sanye cikin wani dogon riga da ya matuƙar matse mata jikinta sosai. Baba ya bita da kallo na tsana da ya takaici ce cikin ɓacin rai, "Ke, ina hijab ɗinki zaki shigo mutane kusan tsirara haka?" Ta ce cikin wani baƙon murya mai bayyana wani sabon al'amari a gare ta. "Baba, ni fa ba tsirara nake ba, don a sanye nake da riga a jikina." Ido ya kura mata cikin nazarin ta ya ce, "Nafisa, kanki ɗaya ko yau ɗin nan?" "Waras nake baba, me ka gani?" Kafin ya magana Umma take cewa, "Daga barci take fa take wannan iya shegen haka." Yace, "Maza je ki sako hijab ɗinki, na baki minti 3 ki dawo nan, mara mutunci kawai." Ya juya gurin Umma yana faɗin, "Atika, ina son idan ina magana da yara na ki daina saka min baki daga yau. Ki bari idan na sako sunanki a ciki sai ki saka bakinki, idan kuma kin ga kamar faɗa kawai ne to ki ci gaba da yin haka ɗin. In saboda mugun halinki da yaro ya laifi sai ki tsare shi, tsare ba mai ba isa a yi masa faɗa ba. Kin ga abin da wannan fasika ɗan naki ya jawo mana a gida ko? Wai ɗana ne ma yau tunda yayi laifi ko? Wato ba ɗanki ba ne ba, ɗan waye a gurin nan? Sau nawa kina faɗin ke kika ɗaukan cikin abinki, don haka a bar miki kayanki." Za ta yi magana ya ce cikin ɗaga hannu da daka tsawa, "Ki min shiru don bana son jin ƙazamin kalaminki yau a gurin nan." Ya ce, "Imran, kai kuma abin da kai min a idon duniya, ban da abin da zan ce maka sai dai na ce ka je, duniya tana da faɗi. Tun daga yau ina son ku sani na cire Imran ga duk wani harkar kasuwanci na, don ba a haɗa biyu a lokaci guda, zina da neman arziki ba su tafiya daidai. Don haka tafi, ni ma nema na yi Allah ya bani, ka je kai ma ka neman na kanka, amma da kuɗi na ni a baka ba za a dinga zina da shi ba." Wannan kalami na Alhaji ya tsayar wa Umma da yaranta ya tayar da Umma da yaranta hankali sosai, don su wani babban komawa baya ne a ya same su. Ya ce, daga duk wanda ya ɗauko min magana irin ta zubar da mutunci da kima.
Yarinya kamar ta za a ce ta kama hanya ta yi tafiyar ta ba a san inda ta nufa ba, dan kawai rashin hankali irin nata.
Yanzu ga matar nan tun jiya hankalinta a tashe ki ta bugo waya tsakanin jiya da yau ya fa ƙirga a garin nan. Duk inda ya dace na je tun jiya na aika amma bata zo ba. Me take son ta ja mutane ne? Ina za ta in ba rashin hankali ba? Akwai inda ya fi mata gida ne? Kuma menene dai ai ba za ta yi ƙoƙarin watsa wannan mata ƙasa a idon duniya haka ba. Tunda Allah kaɗai san manufanta na yin haka da ta yi a kanta. Mu mun isa mu kawar da ƙaddarar Ubangiji ne ko kuwa da ba za ta kwantar da hankalinta ba a kai ga mafita ba sai ta sa ƙafa ta tafi. Allah ya gani mama, tunda na ji wannan auren jiya hankali na yake a tashe wallahi. A ce yarinyar ta rasa mijin aure sai mijin wannan baiwar Allah mai mutunci da karamci haka. Gaskiya su maza haka suke abin su babu shawara. In kai magana a ce da kai wai ya halasta ne yin hakan da aka yi. Amma ina dacewan hakan a nan a ce yarinya za ta zama kishi da uwar ɗakinta mariƙiyarta da ta mata tarbiyya ta inganta rayuwarta haka. Sai da inna ta kai aya a ta ce da ita, ina ko za ta in ban da gida? Yarinya na cikin tashin hankali zaki bi ta da naki irin fitinan kuma da wanne kuma kuke son ta ji yanzu? Tun jiya da yarinyar nan ta iso garin nan a kwance take, ga ciwo ga kukan da take fama yi jiya yadda muka ga rana haka gama gadare a gidan nan akan ta. Yanzu haka tun da safe sai da baban ke ɗauko mai allura aka yi mata, gashi komai bata ci, komai bata ci, sai ɗan guntun gurasan da ta gutsura ta ci kaɗan take kwance tana cikin jin jiki babu daɗi a gare ta.
Inna na jin haka duk da hankalinta ya ɗan kwanta, amma kuma sai ta kasa samun nutsuwa. Sai ta gani da idonta. Ɗakin ta faɗa ina kwance cikin ƙuryar ɗaki, Attu na dunƙule guri ɗaya. Ɗakin Attu ina dunƙule guri ɗaya gwanin ban tausayi da ni. Tana tsaye a kaina, tausayi ne irin na uwa da ɗa ya tsarga mata a zuciyarta. Take ta tausayi na ya kama ta a lokaci ɗaya. Jikina ya bani akwai mutum a kaina. Haka yasa na buɗe na yoyin ido na da ya min nauyi da ciwo na sauke su ga innata. Ina ganta na yunƙura da ƙyar na miƙe zaune ina cewa sannu inna, da ƙyar nake iya magana murya na duk sun dashe dan kuka da kuma ciwon da nake ciki. Idanun inna ya ciko da hawaye ta samu guri daga gefe ta zauna tana baye yaron da ke goye a bayanta. Tana zama na ɗan ɗago kaina a hankali na ɗan kalle ta tare da buɗe bakina da ya nauyi kamar da ƙyar kana na ce da ita, inna kin ji abin da anti ta yi wa rayuwana ko kin ji ƙaddarar ta jefa rayuwana a ciki wai mijinta za ta ce na aura inna. Inna wai anti da bakin ta take cewa da ni da sanin ta aka yi min wannan mugun da baibayin a rayuwana. Inna wannan shine ƙaunar da anti ke ikirarin tana yi mini a baya, shine sakayya da za ta yi min ta ce na auri mijinta ba zauna zaman kishi da ita muna cuɗanyar mijin aure tare da ni da ita. Mutanen da nake gani a matsayin iyaye a gare ni nake alfahari da kasancewa ta a tare da su a koda yaushe. Yau inna ta da wani ido zan iya kallon su da shi. Inna ta ina zan iya zaman kishi da cikin iyalan daɗi wayanda suka waye idanunsa yake a buɗe. Idanun inna suka ciko da hawaye ta sa gefen hannunta tana sharewa a hankali ta ce da ni, yarinya yadda kika ji haka nake ji a raina, na san zafin abin da aka yi miki, amma kuma maganan duba a nan shine ita Hajiyan ba mu san manufanta ba na yin haka din akan ki ba. Babu wata mace da za ta ba mijinta bakin aro mata kishiya, ba ta da dalilin yin hakan akan ta. Ni sama nake tunanin anya ba mijin nata ba ne ba ya tursasa mata yin hakan ba akan ki, yi amfani da damanta ya cuta maku ke da ita. Anya yarinya babu wani abin da ya faru tsakaninki da mijin nan da mijin baiwar Allah nan da har ta yanke wannan shawarar haka akan ki. Amma in ba shi ba wani hujja gare ta haka mai ƙarfi da za ta ce mijinta ya aure mata kishiya, kuma kishiyar yarinyar da take riƙewa kamar 'yar cikinta. Daga kaina na ce inna ni mai daɗi zai da ni ba ki ga matan shi ba ne ba 'yan birni kuma 'yan gayu da su. Shi ne nake mamaki abin da zai sa an ta zaɓi jefa rayuwa na a cikin wannan rayuwar na gidansu, rayuwar da kullum ake a ciki yake da sabon fitina, ita ma ya ta ƙare da su balle ni Rahama a haka da ni. Ke ba mutum bace ba ko ke ba mace bace ba, duk da ban san su ba daga cikin su akwai wacce tafi ki zatin zama mace ne ko kuwa. A tace daga bayan mu ke faɗin wannan magana ba wanda ya san shigowar ta ɗakin daga ni har innata. Ta ci gaba da cewa me manya yake faɗi idan ka zo gari ka samu kowa da bindi a gatin kai ma sai ka samu ka ƙara ɗaura bayan ka sai ka saje da kowa a garin. Don haka zaman su yan birni ko wayo ba komai ba ne ba, wannan mace kike kuma Allah ya taimake ki kin zauna da su kin san halin kowaccen su inda take da matsala. Sai ki ƙoƙari ke ma ki amfani da naki hikimar gurin ganin kin ɗinke wannan matsala a gare shi. Menene kishi ba wani abu ba ne ba, yau in kin yi ja in yi fari, gobe in kin sake nima in sake kala, kowa tashi ta fishe shi kawai. Amma wannan matar abin duba ne dan ba mu san manufarta na yin hakan ba da ta yi ba na sadaukar da rayuwarta hakan akan ki haka ba. Bai kamata a ce kin watsa ta ƙasa a ido ba don da manufa ta aikata haka din a gare ki, kuma dama can da akwai kaddara aure a tsakaninki da mijin nata. Kin ga Allah ya taimake ta bata ja ba, in har shi Ya buƙaci hakan gare ta, kada rabo ko haƙƙin auren ku ya zo ya kashe ta gabansa. Inna ta ce ai da gani tun fil azal akwai aure tsakanin ki da shi, tunda hakan ya faru kuma ranta bata mutu ba aka yi. Wannan aure sai dai mu ce da shi kaddara ne daga Ubangiji, babu aure da za a yi in dai ba zai yi tasiri ba. A samu akasi akan saba da wuya ne a yi shi salin alin. Ke dai kada ki yarda wani rayuwa na kishi ko ruɗin sheɗan ya jaki wa wannan matar butulci akan wannan karamci da taimaki. Don haka ki sa kanki haƙuri, ki daure ki bi mijinki da abokiyar zamanki a zauna lafiya. Ki zauna da kowa da zuciya ɗaya, ki musu biyayya yadda ya dace. Idan kika haka kin waye da kowa lafiya, duk wanda ya ɗauko shiri akan ki ya koma kan shi. Amma idan kina wannan butulcin, kin butulce wa Allah, kin butulce wa ita hajiyar taki kenan. Don ba mu san manufata ba ta yin manufarta ta yin hakan ba da ta yi. Shi kishi aikin banza ne, idan babu zuciyar miji akan ka da kwanciyar hankali, shi mai mace za ta tutiya da shi a duniya. Ki maza ki gyara kafin mijin naku ya fahimci baki ƙaunar shi, baki ra'ayin shi, ya ɗauki mataki akan ki kuma. Don haka maza idan kin ji ƙarfin jikin ki, tashi ki watsa ruwa a jikinki, ki kuma samu abin da kika ci ko za ki ƙara warwarewa yanzu. Inna ta ce jiyan da kike ƙoƙarin mayar da kanki cikin ɗan lokaci guda don Allah. Da ƙyar na haɗe yawon bakina da suka yi min kauri da ɗaci na ce ina ji nake kamar ƙasa ya buɗe na shige ciki. Dan ban iya ɗagowa na kalli idon antuwa a matsayin kishiya nake a gare ta yanzu. Maza tashi ki watsa ruwa a jikinki kenan, duk maganar da ake faɗa miki baki san ki bar wa Allah lamarinsa ba kenan ko? Nace cikin sabon kuka, mama baki ji zagin da mama Atina take min ba ne ba, har ni mama Atina ke kira da tsintacciyar mage a gabana, duk da haƙurin da anti ke bata tana faɗa mata babu sani na ga hakan abin ya faru. Ita mai kulikulin ta tafi can ne gurin ku, nan dai na kwashe komai na faɗa ma masu. Anti ta ce a sha aiko mai kulikuli ba ta yi halin manya ba wallahi. Aiki yanzu kin zama su, kin zama nasu, bai kamata a taimaki wannan hukuncin ba. Har take miki kasafi kan zamanki a gidan Garbati. Ina ta ce min kenan ta nuna nata ta sani yau babu komai za ta dawo ta ji kunya in har baki da amanan ta ai. Amma ina daɗin ka nuna naka ka sani kawai, in ji Attu da ke ta faɗa cikin hasala da ɓacin rai yadda mama Atina ta yi min. Wanka ne suka tasa ni a gaba na ɗan shakoko da guntun ƙosai na koma na dunƙule guri ɗaya. Zuciya na famda tunanin yadda rayuwa na za ta kaya a gidan anti cikin kishiyoyinta. Gaci ba shi ba ma, ni yaya zan kalli daɗi a matsayin mijin aure na da za mu yi raye sunna tare da shi? Mutumin da nake makallin mutunci da kamar mahaifi a gurina, bana son na ga na ɓata musu ko kaɗan, shi ne wai yau har yake da igiyar aure na akan shi. Wannan kenan. Dai da an taso daɗi su bi bayana kiki amince mata akan haka, sai Bashir ne ta kira shi ya zo gidan suka shirya da ita za su bi sawuna ƙauyen mu su gani. Bashir ya ce ai kin ga irin ta, sai da nace ki bani ita kika hana, kika ɗauka kika ba wa mijin naki dan kai ma yawa ya ƙara. Ta ce oh oh dai rama dai sai Yusuf rana, sai Yusuf Rano ba Bashir Rano ba. Ka je ka ji da ƴar matarka gudatanka da dubu, shi ya kai gwarzo ne har ka ga yana ƙari akai akai. To ai dai yanzu ya rufe, sai mu gani kuma idan zai ƙara kuma. Ta ce alamar zaman gwarzo kenan ai ka gani ko? Ita kika dai kai shi ke uwar son daɗi, uwar son daɗi miji ko har da son a ƙara miki kishiya. Kin zaɓa jin daɗin shi ki bar naki kenan, ke kike gani ko? Ƴar daɗi miji ko? To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin.